To bayan wannan abin da Ka'abu ya gaya muna, ya ce to abin nan, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza surra istanara wajhu hatta ka anna wajhuhu qit'atu qamarin. Kaji ko? Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza surra, idan yayi murna, yayi farin ciki da wani abu, to istanara wajhu, fuska ta za ta yi haske, hatta ka anna wajhahu qit'atu qamarin, har sai fuska ta zama kamar wani yanki ne, kamar wani ɓangare ne na wata, saboda hasken ta ne ba ka dibi wata yadda yake, har sai kaga fuskar annabi kamar wani ɓangare na wata ne annan ga fuskar shi. Yace dama haka yake. Yace wa kunna na'rifu dhalika min, kamar ka tambaye ya aka haka, yace a dama mu mun zama muna gane haka gare shi, saboda abokan shi ne suna tare, suna lura da ruwa inda duk yana cikin murna ga kaza, in kaza ya samu ga kaza. Da kuma haka ake son mutane su zama. Kana tare da mahaifinka ko wani shugaba naka ko wani magajinka ko wani kaza, yanzu kana gano yanayi, kana lura abokinka wane ne wane ne, ta yadda idan wani abu ya taɓa shi ko bai yi magana ba, yanayi ne za ka gane. Ba zama ake da juna ba haka nan kara zube kawai, mutum bai san abin da ya kama shi kawai ta kai ne ya kai shi dai ya zare ya zari dai abin da ya kaso wurin wane ya tafiya. Ba wannan illa ce, mutum da ba haka ake so. Haka ma mata da mazajen su haka ake son iyaye mata su. Ki gano mai gidanki da rai ne ya ɓaci abu mai daɗi ba, tun kamin ya yi magana ko ya yi faɗa ko ya ce kaza, da dibi ne za ki gano ake wanga abin bai so ko wanga magana bai so, sai ki kama kanki kawai ki ƙara. Haka ake so. Sannan yana cikin nishaɗi da kaza kuma ya kina gane, ki san da zaki tare shi ta ma yana. Haka ake son kowa, su ma mazaje su iya gane haka ga iyalansu, ta yadda ko da matarka tana ganin kwarjininka, haiba, tana ɗan shakka ta yi ma magana, kai da dibiya ne ta za ka gane tana cikin damu, kai da kanka za ka tambaye ta muke ba. Kaga daman ɗan shakka ta kai ta faɗa, to shikenan ka buɗe mata kowa sai ta gaya maka shi gashi. Haka ake yi, iya ma haka ake ƙoƙarin tarbiyyantar da su. Yadda yaro na zaune tare da ke, ɗan kina tare da ke, kin yi baki suna na abin da ba daidai ba, da kin haɗa ido da su za su gane mama magana take ba da son ka zani, sai kowa ya bace. Yannan su da kansu za su bari, kowa za su jaye kannan su. Haka ake son a su ma dai haka ake son su faɗa. Da dibin mahaifinka yana cikin kaza bai cikin kaza za a gane ka ga kaza ka gano kaza bai yi, kawai sai ka ƙyale. To amma ina yan kalilan ne ke yin wannan. Mutum na tare da mutum ko da yaushe bai iya gano ya shiga yanayi, bai iya gano kaza, kawai ba abin da tafiya ɗaya ake yi. Da kaga wannan illa ce. Kabu ya ce wa kunna na'rifu zalika min, mun kasance muna gane haka din daga gare shi. In yana cikin murna mukan gane yanayin fuska, in yana cikin damuwa muna gane yanayin fuska. Ya ce falan ma jalastu.